Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, wato muka aika masa ta hanyar mala'ika Jibril. Wannan kamar yadda Allah ce mana cikin suratul Taha, qulna la takhaf innaka antal a'la. Muka ce kar ka ji tsoron waɗannan masu sihiri, ya kai Annabi Musa, lalle kai ne maɗaukaki. To shi ne wa auhayna ila Musa an alqi asaka, ka jefar da sandarka. Shikenan sai jefar da sanda. Fa idza hiya, sai ga sandan nan, talqafu, tana harhaɗewa, bi hasbi ihda ta'ayn fil asli, an shafe ɗaya daga cikin ta guda biyu asali, asalinsa ta talqafu. Ai tamtali'u, tana harhaɗe, ma ya'fikuna, abin da suke kirkirowa na ƙarya, ay yuqallibuna, abin da suke jirkitarwa, bi tamwihihim, da ƙawata wasu. Wa waqa al-haqqu, sai gaskiya ta auku, ay thabata wa zahara, sai gaskiya ta bayyana, wa batala ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aiwatarwa na sihiri, wa batala, sai lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون.
Fa ghulibu, sai aka rinjaye su. Ai Fir'auna wa qaumu, Fir'auna da mutanensa an ka rinjaye su, hunalika, a can. Domin wannan abu an gudanar da wannan a jayayya tsakanin Annabi Musa da kuma masu sihiri waɗanda Fir'auna ya gayyato. An yi shi ne a garin da ake kira Iskandariya, wanda tura ke ce Alexandria. Wannan garin nan ne an ka gudanar da wannan mubarati tsakanin Annabi Musa da kuma ainihin masu sihiri waɗanda Fir'auna ya gayyato. To shi ne Allah ke fa ghulibu hunalika, a nan wurin inda aka gudanar da wannan, sai aka rinjaye su, wanqalabu, sun ka juya, saghirina, suna kaskantattu, ay saru, sai sun ka zama zalilina, kaskantattu. Wa ulqiya saharatu, sai aka jefar da masu sihiri, sajidina, suna masu sujuda, sai sun ka faɗi suna sujuda. Qalu, sai sun ce amanna, mun gaskanta, bi rabbil alamin, da ubangijin talikai. Kun ga nan take Allah ya juyar da zuciyar ta koma zuwa ga imani mai ƙarfi. To shi yasa a kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a, yake cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jirkita zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi na yawan wannan addu'a. Har ma wata rana Aisha ta ce masa: ya ma'aikin Allah, ka cika yawaita addu'a, kana jin tsoro ne? Ce ai babu wani bawa daga cikin bayin mai rahama face zuciyar shi tana tsakanin yatsu biyu na mai rahama, yana jirkita ta sanda duk ya ga dama, daga daidai ko rashin daidai. Saboda haka ina roƙon Allah ya tabbatar da zuciyata. Saboda haka wannan addu'a Annabi na yawan yin ta: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Kun ga sanda sun ka waye gari daga safe zuwa wannan lokacin da aka yi wannan, suna kahirai. Amma cikin ƙanƙanin lokaci, bai wuce mintuna ba, Allah ya sauya zuciya sai ta koma zuwa ga imani. Shi ne qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. To nan gudun kada Fir'auna ya ɗauki wannan, yana ce ma kansa shi ma rabbul alamin na. To kada ya ɗauki shi aka nuhi, sai sun ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna, kenan ba kai ba Fir'auna. Li ilmihim, saboda sanin su, bi anna ma shahadu, abin da sun ka gani wanda Annabi Musa ya bayyana na mu'jizarsa, min al'asa, na sanda, la ya ta'atta bi sihrin, bai yiwuwa ce sihiri ne, bai yiwuwa, ya saba ma al'ada. Qala.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها، فسوف تعلمون.
To, ‘yan sihiri Allah ya canza zuciyarsu ta koma zuwa ga imani.
Yana nufi ya ɗauka hankulan mabiyansa, ya kau da hankalin su kasu gane abin da gaskiya. Amma haka ba, shi Fir'auna ya san gaskiya ne. Sai ce za yanzu kun imani da shi kafin yi muku izini. Inna hadha allazi sana'tum, wannan abu da kuka yi, la makarun, wata dibara ta da wata yaudara, makartu da kuka shirya shi, fil Madinati, a cikin birnin Misra, litukhriju minha ahlaha, don ku fitar da mutanen garin daga cikinta. Amma ku sani fa sawfa ta'lamun, sannu za ku sani. Ma yanalukum minni, abin da zai same ku daga gare ni, ba zan zura muku ido ba, zan ɗauko muku mataki akan wannan abu da kuka yi. Wannan makirci da kuka kulla da wannan dibara wanda kuka shirya kuka haɗa baki da Musa, to lallai ba zan ƙyale ku ba, za ku ga abin zan yi muku. Manufar Fir'auna dai nan ya rikitar da mutanensa kar su gane abin da gaskiya. Lau qatti anna.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
To abin da ya ce kenan, ya ce lau qatti anna aydiyakum, lalle zan yanka hannayenku, wa arjulakum, zan yanka ƙafafunku, min khilafin, daga saɓani. Ay yadu kullu wahidin al-yumna wa rijluhu al-yusra, hannun kowanne daga cikin ku zan kace hannun dama, sannan kace ƙafa ta hagu. Kowanne ku sai na yi mashi haka. Bayan na yanka hannunku da ƙafafunku, thumma la usallibannakum, sannan lalle zan kebe ku, ajma'ina, gaba ɗaya, in sa a kebe ku cikin gari, kowa ya gane ku, a san cewa kun yi man girman kai ne, kun yi tsaurin kai, shi yasa wannan abu ya same ku, don kada wani ya koma irin abin da kuka yi. Qalu.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu, masu sihirin nan sun ce inna, lalle mu, ila rabbina munqalibun, ai masu komawa muke ranar lahira zuwa ga Ubangijinmu, ba da mautina, bayan mun mutu, bi ai wajen kana, ko ta wace hanya muka mutu, ga Allah dai za mu koma. Kun ga imani ya riga ya shiga zuciya. Haka ne imani yake, in ya zaunu zuciya to baya ganin komai sai Allah yake gani. Wani tsoro da wata barazana da wani buɗe idanu ko makamancin wannan duk ba zai razanar da mai imani ba. Suka ce duk abin da za ka yi, mun san cewa ga Allah ne za mu komawa. Wa ma tanqimu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wa ma tanqimu minna, ai ba abin da kake musu gare mu, illa an amanna, sai don mun gaskanta bi ayati rabbina, da ayoyin Ubangiji mu, shine abin da baka so. Lamma ja'atna, lokacin da ayoyin Ubangiji mu suka zo mana, shine ɗaya baka so. To mu ko gaskiya ta bayyana gare mu, mun yi imani kuma mun sallama ma Allah. Sai suka koma zuwa ga Allah suna roƙonsa. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriq alaina sabran, ka zubo mana hankuri, inda fi'li ma tawa'adahu bina, lokacin da zai aikata abin da ke ce Musa zai yi mana, dan da ya ce zai kace hannunmu na dama, zai kace ƙafa hagu, sannan zai kebe mu. Ya Allah, ka zubo mana hankuri wanda za mu juriya mu daure mu duk wannan jaraba da zai mana. Da Allah na ji a kufara, don kada mu koma zuwa kahirci. Wa tawaffana muslimin, kuma Allah ka amshi rayukan mu muna musulmi. To shi addu'a da sun kai. Na'am.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To lokacin da su masu sihirin nan sun kaga gaskiya, suka sallama ma Allah, suka yi imani, duk wannan barazana da Fir'auna.
موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce li qaumihi, ga mutanensa, ista'inu billah, ku nemi taimako da Allah, wasbiru, ku yi hankuri, ala azahum, ga cutar da suke muku. Kar ku nemi taimako ga kowa sai ga Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi ibn Abbas: idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nema wajen Allah, don shi ne mai taimako. In Allah ya taimake ka, ba mai rinjaya ka, in kuma ya sake ka, ba mai iya taimakon ka. Ya ce to ku nemi taimako da Allah, kuma ku yi hankuri akan wannan cutarwar. Innal arda, lalle ƙasa, lillahi, Allah adda ita, yurithuha man yasha, Allah yana ba da ƙasa ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayansa. Allah yana iya ba wanda an mumini, yana iya ba wanda a kafiri, amma shi imani Allah bai ba da shi sai ga wanda yake so, shine mumini. To wal aqibatu, ƙarshe na ƙwarai, lil muttaqin, Allah ya tabbata ga masu tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, sai banu Isra'ila sun ce: uzina, an cutar da mu, min qabla an ta'tiyana, kayan ta zo muna ya Musa, wa min ba'di ma ji'tana, haka nan kuma bayan da ka zo mana kana manzon Allah, duk an cutar da mu. Qala, sai Musa ya ce: asa rabbukum, muna tsammanin ubangijin ku, an yuhlika aduwwakum, ya halakar da maƙiyin ku, shine Fir'auna,
فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To wannan shi abubuwan da Allah fara jarraba banu Isra'ila da shi kafin halaka abin mutanen Fir'auna da shi kafin halaka su. Allah ce fa arsalna alaihim tufana, sai mun ka aiko akan su, mun ka aiko da tufan, su ne ruwa masu ƙarfi. Wa huwa ma'un, ruwa ne da kala buyutan sun ka shiga cikin gidajensu. Wa wasala ila huluqil jalisina, har ruwan sun ka kai ga makosan waɗanda a zaune. In kana zaune ruwan sai sun kai ma ga makoshinka. Sabata ayyam, haka Allah ya shi, an yi masu wannan ambaliya tsawon kwana 7. Duk ruwa sun ka cikin garin Masar, an ka sako masu ruwa. Wanda rada an ce wannan ruwan sun zauna tsawon kwana 7. To bayan kwana 7 suka roƙi Annabi Musa ya addu'a, Allah ya jaye. Wal jarada, sannan suka koma zuwa ga ɓannarsu, kafircin su da ɓanna, sai Allah ya turo musu kwari. Fa akala zar'ahum, kwari suka ce shuke-shukensu, wa thimarahum, da 'ya'yan itacensu, kazalika shi ma kwana 7. An ce daga Asaba zuwa Asabat wannan kwari suka ce duk wata shuka da an kai da duk wani ɗan ice da ganyen itace duk ta ce. Su kwarin Allah ya jarabe su da yunwa, ko ni suka ci ba Har ma bai iya juya gehe ne na wajen hagu. Haka ne suka zauna su ma tsawon sati ɗaya. Allah masa da musiba ta kwaɗi. A sai suka je suka kai ƙara zuwa ga Annabi Musa cewa ka roƙi Allah ya yaye mana wannan musiba. Idan ya yaye mana ita, to za mu yi imani da kai, sannan za mu saki Banu Isra'ila ka tai da su a can ƙasar Sham kamar yadda kai bayani. To shi kenan, Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya jaye wannan, ya jaye ruwansu. In mutum ya tafi shan ruwa, shi kenan su ruwa su koma jini. A kai ga ruwa ne kake ganin ruwa tsarkakakku, amma da ya ce ya ɗauka shi kenan sai ya koma jini. An ce a mace wadda an Baƙibɗa tana iya zuwa ga mace daga cikin Banu Isra'ila, sai ta ce mata, "Ki shayar da ni daga ruwan gidanki," saboda su ruwan su lahiya lau suke. Sai ta zuba mata daga salkarta, sai ta ɗebi ruwa ta zuba mata. Amma ita an ka zuba cikin salkar wagga Baƙibɗat, in ta tai ta ɗauka ta sha sai su koma jini. Har sai da ita Baƙibɗat ta zama tana ce ma wadda aka Isra'iliya, "Ke ruwan da ki sa cikin bakinki, in ki sha cikin bakinki to ki toho cikin na baki." Sai kuwa ta ɗebi ruwan daga bakinta sai ta tofa mata, in ta tofa sai ruwan su koma jini. Ƙishirwa ta kai ma Fir'auna ko a'a, har sai da ta kai ta matsar da shi zuwa ga haɗin duwatsu. In ya ci dutse ya tauna sai kuma dutse ya koma jini. Suka zauna haka tsawon kwana 7, daga Asabar zuwa Asabar. Suka sake kai ƙara zuwa ga Annabi Musa, ya roƙi Allah, Allah kuma ya yaye masu. Allah ya ce mun jarrabe su da waɗannan abubuwa ayatin mufassalatin, mu'jizoji waɗanda suke daban bayyanannu, ai mubayyanatin bayyanannu. Amma duk da haka ba su yi imani ba, wastakbaru, sun kai girman kai, anil imani, daga imani, biha, da ayoyin. Wa kanu, sun kasance, qauman mujrimina, mutane ne masu laifi.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Walamma waqa'a alaihim ar-rijzu, lokacin da azaba ta auku gare su, qalu, sai sun ce, ya Musa, ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, da abin da ya maka alƙawari, min kashfil azabi anna, na cewa zai yaye mana azaba, in amanna, in muka yi imani. To ka roƙa mana shi, la in kashafta anna rijza, in ka yaye mana wannan azaba, la nu'minanna laka, za mu yi imani da kai, wa la nursilanna ma'aka bani Isra'ila, kuma za mu sako Bani Isra'ila su tafi tare da kai ka hita da su. Mun yi wannan alƙawari. Falamma kashafna.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Falamma kashafna, lokacin da mun ka yaye, bi du'a'i Musa, da addu'a Annabi Musa, anhum rijza, mun ka yaye musu wannan azabar, ila ajalin, zuwa ga ajali, hum balighu, wanda za su kai ga wannan ajalin, idza hum yanquthun, sai su warware alƙawari. Ay yanquduna ahdahum, suna warware alƙawarin su, wa yusirruna, suna dogewa, ala kufrihim, ga kahircin su, suka ci gaba da kahircin su. Na'am.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا. فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ce fantaqamna minhum, sai mun kai azaba gare su. Fa Gabacin ƙasar Sham da yammacinta, allati barakna fiha, da muka sanya albarka a cikinta, bil ma'i, da ruwa, wa shajar, da 'ya'yan itace. Sifa lil ard, sifa ne ga ƙasar, wa hiya Sham. Wa tammat kalimatu rabbika al-husna, kalmar Ubangiji kyakkyawa ta cika, wa hiya qawlu, shi ne inda Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Allah ya wani alƙawari ya ce muna nihin mu yi baiwa ga waɗanda an ka raunanar da su cikin ƙasa, mu yi masu kyauta can da an gallaza musu, an mai da su bayi, ana ɗora musu ayyukan wahala. To Allah ya sauya abin, yau an mai da mulki a hannunsu, waɗancan da ke ganin su an wasu, to an amshe daga gare su. To sai wannan kalma ta Ubangiji ka ta tabbata ga waɗanda suke ala bani Isra'ila, bani Isra'ila, bima sabaru, saboda hankulin da sun kai, ala aza aduwwihim, akan cutar wanda maƙiyinsu shine Fir'auna ya musu. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, mun ka halakar da abin da Fir'auna yake yi da shi da mutanensa min al-imara, na gine-gine, wa ma kanu ya'rishun, abin da suka kasance suna ɗaukakawa na ginoni, bi ƙasar ra'i wa dammiha, a ce ya'rishun ko ya'rushun, ay yarfa'una min al-bunyan, abin da suke ɗagawa na ginoni. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون، فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
To yanzu mun ji abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Fir'auna a ɗagiyatul jabbar da mabiyansa. Sun wa Allah tsaurin kai, sun ƙaryatar da ayoyin Allah. Daga ƙarshe Allah ya kama su ya halaka su. Allah ya tserar da banu Isra'ila. Me ya kamata banu Isra'ila su yi? Sai su yi godiya ga Allah, su yi imani da Musa, su bi shi sau da ƙafa. To nan za mu shiga cikin kissa banu Isra'ila ne bayan halaka Fir'auna. Shi ne waɗannan ayoyi da aka yi su magana kan shi. Su kuma maimakon godiya ga ni'imar da Allah ya masu na halakar da maƙiyinsu da ba su mulkin ƙasar Misra da ɗaukaka darajarsu bayan da suna ƙasƙantattu, to sai sun ka su sun ka kafirci. Shi ne Allah ce wa jawazna, muka tsallakar, ay abarna, muka tsallakar, bi bani Isra'ila, bani Isra'ila, al-bahra, shi ne teku, muka tsallakar da shi. Fa atau, sai suka zo, ala qaumin, ga waɗansu mutane, ya'kufuna, suna lazimta, ala asnamin lahum, wasu gumaka nasu, ay yuqimuna, suna tsayuwa, ala ibadatiha, ga bautar gumaka. Bayan da an ka halakar da Fir'auna cikin teku, banu Isra'ila sun tsallake sun fita. To suna cikin tafiya sai suka iska waɗansu mutane suna bauta waɗansu gumaka nasu. Ƙalu, su banu